Masoyana, bai kamata a ce na yi ba a matsayina na dattijuwa ko kuma ye wa, bai kamata a ce na yi ba, amma dai ya kamata a ce ɗan ɗana kaɗan ko ba yawa. Idan ma ban yi abin da ake na zamani a TikTok ba, na yi gaɗa ko ne rawar garaya ko ne gumi ko ne gaɗa. Anti menene? Waƙa nan ta kamar daɗi?
Anti action.
To, assalamu alaikum masoya maza da mata. To, ku bi mu ku ci gaba da sauraron mu a cikin wannan shiri namu mai suna Daga TikTok. 'Yan TikTok da waɗanda ma ba 'yan TikTok ba, we are there. Na gode.
Sai hoton fasta. Action.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zainab Ibrahim, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina masoyanmu, ina ma'aurata. Ga sabon fim ɗinmu mai suna Daga TikTok. Fim ɗin wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa a cikinsa, kar ku bari a baku labari. Dan nima ina ɗaya daga cikinsu. Na gode.
Action.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kawaye mu mata matan nan. To ba mu ji bari ba. Ga sabon fim din mai suna Daga.
Bari ba kuma ba mu san no ba, sai dai yes. Saboda haka akwai series film ɗinmu mai suna Daga TikTok.
Sabo. Dan gashi nan ya fito.
Insha Allah.
Kawayen mu na Saudiya, Abuja, kai har nan ƙasa, kai har da yake cikin ma. Mu gaya masa.
Ai na ko ina da ina.
Eh. Ga jaririya. Baby. Wallahi.
Wallahi.
Daga TikTok series film. Action.
Daga TikTok.
Daga TikTok series.
Ku je a jere, mu je action.
Daga TikTok series film.
Bai ba, ku maimaita.
Ku koma ku maimaita.
Daga TikTok series film kawai lokaci guda.
Action.
Assalamu alaikum masoyana. Za ku fara kallon sababbin fina-finan a cikin tashar Daga TikTok.
Shiga abu. Action.
Daga TikTok sabon shirinmu yana nan fitowa. Ku jira mu.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina masoyanmu.
Masu kallon shirye-shiryenmu, ga wani sabon season ya fito daga
TikTok.
Cut.
Thank you.
Wanda aka sani da Sugidi, tsohon jarumi a masana'antar Kannywood. Ina taya ku murna da samun wannan tasha sabuwa kar ta Bandaru TV. So ya haƙuri.
Action.
To jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum jama'a masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.
Baba.
Sai baka tura min hoton.
A zan tura maka, ai ba ka da wayo. Na'am baba.
Jama'a masoyan Stephanie maza da mata, kamar yadda kuka sani, sunana Sarah Aloysius, wato 'yar kabila. Ina mai farin cikin sanar da ku, ko ina neman taimakon ku, sabon YouTube channel ɗinmu ne mai suna DZ Hausa TV a YouTube. Kawai ku je, abin da nake buƙata. Idan kana son Stephanie, ka je ka yi searching DZ Hausa TV a YouTube, ka danna subscribe, ka danna notification bell, so that idan aka ɗaura shirye-shiryen Stephanie za a turo maka da notification ɗin, za ka kalla duk inda kake, at your convenience ake cewa da turanci. Na gode sosai, DZ Hausa TV. Thank you.
Haba. Dan mahaukaciya ne ni? Ina da 10,000 yanzu kai saura 1,500 ka ce ba zan abu nan ba. A wallahi tallahi ni ma ko ta yaya ne na rage kuɗi.
Ina son mutum zan ɗauki kuɗi na da yi. In ka ga abin da muka yi, in ba gani ba, mu dai mun yi, amma ni ɗan Yobe kuma ba zan fasa taimakon yau. Saboda haka akwai bana da muka yi maka, mai girma ES. Ga su za a ɗauko wanda kuma mun yi bidiyo, ku taya shi da Allah a riƙe masa. Akwai bidiyo, ku ɗaga ya ga allo.
Kuma guda biyu ne.
Guda biyu ne, to ku cire masa guda, yawwa. To ku ɗaga masa wannan kuma ita ma ya ganta. Ku ɗaga masa ita ma, mai girma iya da shi da sama na yau. To ku matsa shi iya sai ga hotonsa wanda aka sa. To wannan ita muke so a manna a wajen gari ko a wani waje. Abin da aka saka wani sabon godiya na musamman mai girma gwamna, yawwa. Yawwa. To ku ɗauko wannan abin kuma.